Soyayya wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wasu masoya na gari bai wuce su yi aure su angwance su zamanto mata da miji. To wannan haka yake, kamar yadda a ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 28 na watan 7 shekara ta 2024, aka ɗaura auren wasu masoya 'ya'yan dangi, Malama Maryam Muktar tare da zankaɗe ɗan angonta wanda aka fi sani da Dakta. Kafin ɗaurin aure, tun ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 27 na watan 7 shekara ta 2024, ɓangaren dangin amarya suka shirya wani gagarumin taro domin sawa wannan amarya lalle, taron da ya samu halartar 'yan uwa da abokanan arziki. A wurin wannan taro an ci, an sha, an yi hani'an, sannan aka gudanar da jawabai daban-daban a bainar jama'a.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Muna ma Allah godiya, ba abin da za mu ci Allah sai godiya. Da wanda ya samu zuwa, wanda bai samu zuwa ba saboda sanarwar da ya zo a ƙwararren lokaci, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah kuma ya koma da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa magana yan baya haka. Allah ita kuma ya zauna da ita lafiya, Allah sa ta shiga da kafar dama, Allah ya sa sai makara zai raba su.
Bayan an gudanar da wannan jawabi, daga bisani ɓangaren dangin ango suka taho inda suka sa ma wannan amarya lalle.
Bari mu ba ma awar amarya mu ji me za ta ce musu.
Assalamu alaikum, ina barkanku da zuwa yan uwan ango. To yanzu dai kun san darajar amaryanmu ya wuce ma na naira. Sai dai dala ko dirham. To a yanayin da ake ciki za mu sauƙaƙa muku. To tunda an zama ɗaya za ku ba da 1,000. Kacal ma ba sai tsawo ba.
Mama na 100,000? Ai ko ni zan iya bayarwa. 100,000 fa kika ce. Maryam ma'addaciyar Qur'ani da muta'addacin su 70 aka ce mun. Amma a 100,000? To shi ke nan bari ba su ji me za su ce, kila su da ƙara uku ya zama 250. A to bari a raba girkin ki musu albasa. Iyayen ango sun ce gaskiya darajar Maryam ta wuce 100,000. Don haka su ba sa ma son a faɗi nawa za a ce, saboda tsaro irin da dala suka zo ba da naira ba, dala suka zo da ita. Don haka yanzu za su sallami ƙawayen Maryam cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Ni ce shaida, na shaida komai, kar ku damu. Kuɗin suna da yawa domin suna cikin mota ne ma sai mun je da Ghana must go.
Bayan an kammala wannan sa lalle ne aka fito aka gudanar da raye-raye a bainar jama'a. Daga bisani mun samu keɓe ɓangaren 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka halarci wannan taro inda muka ji ta bakin su.
Sunana Aisha Idris. To ni shawarar da zan bata, aure dan haƙuri ne. Ta zauna da mijinta lafiya, yi na yi, bari na bari.
Sunana Jamila Usman wacce aka fi sani da Lasko. Wannan amaryan ƙanwata ce.
To cikin ikon Allah dai gashi an ɗaura aure, me zaki bi ta da shi?
Wallahi ba abin da zan ce sai dai in ƙara ma amarya faɗa, kuma sannan in ƙara tunasar da ita da irin tarbiyyar da aka bata a gida. Yanzu nan muke so mu ga ta yi amfani da tarbiyyar da muka bata, kuma ba abin da za mu ce ma ango sai dai ya ƙara haƙuri, ita ma amaryan ta yi haƙuri, dama shi aure ɗan haƙuri ne. Sannan kuma muna musu fata alkhairi da zuri'a ɗayi ba.
Sunana Ummi Skojo. Alaƙa na ni dai yaya amarya ce. So kuma ni uwa amarya ce, ƙanwa amarya, yaya amarya, kuma uwa amarya.
To menene shawarar da zaki ba wannan amarya?
Shawaran da zan ba wannan amaryar shine ta kasance mai ladabi da biyayya, mai kuma tsoron Allah. Sannan kuma duk abin da miji ya ce ta yi, ta kasance mai yi, mai gyara, mai tsafta da dai sauransu.
Sunana Salamatu Bello Abdullahi. Shawara guda ɗaya ne, kamar yadda mu ma muka taso aka ba mu shawaran, kuma har gobe shawaran ita take bibiyan mu. Shawara shine na yi bari na bari. Ki ji ki ki ji, ki gani ki ki gani. Da abin da mijinki yake so shi za ki so. Ki so mijinki, ki so uwan mijinki, ki so ƴan uwan mijinki. Ƴan uwan mijinki ƴan uwanki ne, shi ma ƴan uwan ki ƴan uwan shi ne. So an riga an zama ɗaya, zuri'a ta riga ta zama ɗaya. Addu'a da fatan alkhairi ga waɗannan ma'aurata. Allah ya ba su zuri'a ɗayi ba, Allah sa mun kulla alkhairi ga waɗanda kuma Allah bai ba su daman yin aure ba. Muna fatan Allah ya haɗa kowa da abokin rayuwa na gari, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka ba kowa da alkhairi.
Hauwa ya Unabayi. Gaskiya yayar amarya aminiya ta ce.
Masha Allah.
Eh, na zo kuma taya su murna, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin, sakan ku da ita.
Ni yaya ce a gun amarya.
Masha Allah. To cikin ikon Allah dai ta shiga daga ciki. Me za ku bi ta da shi?
Insha Allah, insha Allah. Sai dai mu bi ta da addu'a da kuma shawarwari na haƙuri, haƙuri, haƙuri. To dama can ya aka ƙare bare yanzu haƙuri shine za mu ce mata haƙurin nan shi yafi komai. Ba za ta gane muhimmancin haƙurin ba sai ta shiga daga ciki. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya bata wannan haƙurin, ta zama mai juriya. Yi na yi bari na barin nan da ake cewa ka gani kai kaman baka gani ba. Wannan ji da ganin nan duk za ta zo ta gan shi, zai zo maganan da ake ka gani baka gani ba, ka ji baka gani ba. A hankali za ta ga abubuwan yana ta dawowa, sai ta ga ashe abin da ake gaya min kenan, in ji ka in gani, in gani ka in. To duk wannan muke so ta bi wannan dokokin. In ta ga abu ta kau da kai. Wani abun zaka gani ya kamata ka yi magana amma ka kau da kai. Ba komai zaka gani ka yi magana ba, haka ba komai zaka ji ka yi magana ba. Na biyu, bincike. Binciken nan, ka san mu mata muna da wani abu, yawan bincike. Maza ba su son bincike. Ta kau da kai a al'amuran shi. Bincike kar ta sa mishi, kar ta sa hankali a al'amuran shi, ta kau da kai. Duk abin da bai sa ta ba ruwanta a ciki, ta ƙara haƙuri. Allah Ubangiji ya sa gidan zamanta ne.
Sunana Asiya Abdullahi. Alaƙa na da wannan amarya Maryam dai ƙanwa ce, amma ta wuce ƙanwa a gurina. Maryam ya ce, don kafin in san zafin wani ɗana, ‘yar cikina da na haifa, da Maryam na zauna, tamkar haihuwarta ce da ban yi ba. Amma kuma har yau ban jin zafin raɗaɗin ɗa kamar yadda nake jin ta a jiki a matsayin ya kaga ko ta wuce ƙanwa a wurina. Gaskiya in na ce maka aure abin farin ciki ne, amma tun lokacin da na tsinci cewa Maryam za ta yi aure, za ta nisanta da ni kuma sosai, gaskiya ba zan iya kwatanta maka yadda nake jin zafin nisanta na da za ta yi ba. Sabida mutum ne wanda ba ni da son in ga ta yi nisa da jikina ko ta yi nisa da inda nake, sabida a iya yanayin Maryam ba kowane ɗan adam ba ne zai yi fatan ta yi nisa inda yake. To tunda abin na ga ya kasance har wai nesa za ta yi ma da ni, to sai nake jin abin yana buguna fiye da ba zan ma iya buɗe yadda na yi misi.
Wani shawara za ki ba ta?
To, a kullum ban da shawarar da zan iya ba ma Maryam da ya wuce in ce mata Allah Ubangiji ya ba ta zaman lafiya da mijinta, kuma ta zamanto mai biyayya a matsayinta na 'ya da na santa, don sabida gaskiya in dai ba gaba ba, Maryam mutum ne, mutum ce wanda na yi bari na bari, wanda ko ni na ce mata eh da wuya ka ji ta ansa da bi a kai gaba. To bare kuma fatan da nake mata a gurin mijinta, to biyan take yi mana ya fi wanda za ta yi mana, ya ninka, ya zamana rayuwarta ya fi biyayya da tarbiyya, ya fi wanda take yi a baya.
To Najatu, na hango ki ke ma kusa da amarya. Menene alakan ki da ita amarya?
Yata ce.
Yake ce?
Yes.
Wow, shi yasa na ga kina ta cikin farin ciki kenan. To a
Sosai ma baya gaskiya ne. To ai kaga ba ma sai na faɗa maka komai ba saboda farin cikin da yake fuska na gaba ɗaya kuma. Komai dai masha Allah, muna farin ciki sosai.
Khadija Suleiman Abubakar. Amarya dai cousin ɗita ce. So mun saso tare.
Amma kamar yaya take a wurina. Gaskiya ina cikin farin ciki sosai fiye da yadda ake tsammani. Sabida Maryam mutuniya ta ce, mun taso tare, ina ga tafiyanta Saudiya ne ya raba mu. Sai da muka yi kusan shekara 7 ba ma tare. Amma gaskiya tare muka taso, tare muke yin komai da komai namu.
Menene burin ki ta tafi gidan aure?
Burina shine Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya kawo zuri'a mai albarka.
Ni suna na Khadija Abdullahi Kubo, wanda ake kira Anti Umi a gida. Alhamdulillah. Allah cikin ikonsa da yardansa, abin da kowa yake fata a rayuwa shine ya samu wurin da zai nutsu, wato ya kafa iyalin shi, wanda kuma ake fata wannan ya sanadin shigan mutum aljanna Firdausi, ya kaita da zama cikin aminci da yardan Allah a gidan aurenta, wanda zai sanadin shiganta aljanna.
To me za ba ta shawara?
Ɗaya daga cikinsu shine ba ta zama da mutum wanda wannan mutumin da zauna da shi ba ta sa shi cikin farin ciki ba.
Na. Na.
Ko yaushe Maryam ba ta so ta ga wani ɗan uwanta cikin damuwa ko farin ciki ko ɓacin rai, musamman ma iyaye da mu 'yan uwanta. Sannan shawarar da zan bata, haƙurin da take da shi da ta taso da shi tun tana ƙaramanta, ina so ninka ta ƙara ninka ta ninkin ba ninkin.
Na'ima Jafar, amarya dai yaya ta ce.
To ya kike ji? Amarya yake
Wallahi mun kasance muna jin daɗi da Allah ya nuna mana wannan rana, muna cikin farin ciki. Allah dai ya albarkaci wannan aure, Allah ya ba su zaman lafiya.
Ina Ibrahim. Ƙawar sista na ne, na san ta sosai, kuma gaskiya tana da kirki.
Sunana Nafisat. Gaskiya ina cikin farin ciki ba kaɗan ba, ba zan ma iya misalta kalan farin cikin da nake ciki ba. Gaskiya ina mata murna saboda Maryam ban san gaskiya ban san yadda tana da zuciya mai kyau.
She's very good kenan ko? Masha Allah. To gashi dai za ta ɗan yi nesa da ku.
Tana da zuciya mai kyau.
Akwai ɗan abin da za ki yi missing a tare da ita?
Wallahi ba kaɗan ba ma.
Sunana Sa'adatu Ibrahim, wadda aka fi sani da Anas Delish. Ya aminiya ta ce sosai, ƙawata ce kuma 'yar uwata ce sosai. To shawarar da zan bata ɗaya, Allah ya bata zaman lafiya da mijinta, tunda yanzu kaga nesa za ta yi da mu kuma.
Na Zainab, ni kanwan amarya ce.
Au, ba ke bace amarya, ke kanwan amarya ce.
Ni kanwan amarya ce.
To wani fata alkhairi zaki?
Ina mata fatan alkhairi da komai da komai, ya kawo zuri'a da.
Allah kawo zuriya ɗaya ba ko?
Sunana Zulaihat Usain. Gaskiya ina farin ciki da 'yan uwa da kwa da kwa da aka haɗu.
To me akwai fata alkhairin da ake mata?
Eh, gaskiya ina mata fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya ɗayyiba.
Sunana dai Haruna Abdullahi, kowa yanda ya sani. So kuma gaskiya a matsayina na wan amarya Maryam kenan. To muna ma kowa dai fatan alkhairi. Yanda kowa ya zo lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gidajensu lafiya. Muna ma kowa farin ciki da wannan taro da muka haɗa na Maryam. To muna roƙon Allah kuma yanda muka zo lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gidajensu lafiya. Allah ya sa da kowa da alkhairi. Mun gode ƙwarai sosai, mun gode sosai sosai.
Sunana Hajiya Murjanatu Aliyu.
Na.
Ni uwa ce ga amarya.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa gurin zama ne. Yi na yi bari na bari. Na san Maryam tana da da'a, tana da tarbiyya. Mun yi zamantakewa da ita a Saudiya, ba ta da matsala, tana girmama mu. To yadda take girmama mu, to bare kuma miji uwa uba. Shi ma ya zama da Allah da abin da ya ce ka a ji tsakaninsu, kuma shi aure haƙuri ne. Idan aka yi haƙuri sai ka ga har ma wasu sukan ce ai ita mata ta ma miji asiri, ba kuma don wani abu ne, biyayya. Yawwa, ta su kashe su rihe sai Allah. Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah ya kai su lahiya, Allah ya sa gidanta ne.
Binta Abdullahi, ni uwa ce a wurinta. Muna cikin farin ciki sosai, muna musu fatan alkhairi, Allah sa yi a sa, Allah ya zo na da su lafiya, Allah ya kaɗa fitina, Allah sa yi kenan.
Sunana Sadiya Ahmad Doka.
Na.
Sannan matsayina a gurin wannan biki ni uwa amarya ce.
Masha Allah.
Gaskiya ina matuƙar fatan alkhairi sosai, kuma ina ma amarya murna da farin ciki da ita da angonta.
Na.
Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba shi ikon ɗauke dukkanin wani nauyi da ya hau wuyan shi, ya riƙe mana ita amana. Amaryar mu ga ta nan masha Allah.
Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe ta da hannu biyu, ita kuma Allah ya bata ikon yi mishi biyayya.
Sunana Aisha, ni yar amarya ce. So muna farin ciki da wannan biki na Maryam. Yarinya Maryam yarinya ce ta gari, yarinya mai hankali, mai natsuwa. Ina mata fata alkhairi. Allah kuma ba su zaman lafiya da mijinta. Allah ya sa ta shiga a sa'a. Allah ya sa wurin zamanta ne.
To daga bisani mun yi nasarar zantawa da wannan amarya wacce ta nuna farin cikinta.
Sunana Maryam Akhtar. To gaskiya ina jin farin ciki, kuma ba abin da zan ce sai dai in ce ina ma Allah godiya da ya nuna min wannan rana. To gaskiya abin da zan yi missing shine sun nuna min soyayya da ƙauna, wanda duk wani dan wanda za a nuna mishi wannan soyayya, to gaskiya ya kamata ya farin ciki kuma ya gode ma Allah.
Menene babban burinki idan kika shiga gidan auren nan?
Babban burina shine Allah ya bani zaman lafiya da shi mai gidan nawa. Allah kuma ya ba mu zuriya ɗaya ba. Ta ba abin da zan ce sai dai in ce na gode musu. I really appreciate yadda suka baro ayyukansu da abubuwan suka zo suka halarci wannan guri. Wannan ya nuna suna so na, suna ƙaunata. Kuma sun nuna min soyayya da ƙauna. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya. Na gode sosai.
To mu ma dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan kuma ka kawo zuriya ɗayi ba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.